Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na sauya tsarin koyo da koyarwa a makarantun firamare da sakandare a ƙasar nan. Ƙungiyar likitoci a Abuja ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance matsalolinta. Jam'iyyar APC a Rivers ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi 20 a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi a jihar. Yayin da jami'an tsaro a Najeriya suka samu nasarar hallaka 'yan ta'addan Boko Haram sama da 10 a Borno. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 7 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta kammala cikakken nazari akan makarantu a matakin farko da sakandare akan sabon wato sabunta hanyoyin koyo da koyarwa a ƙasar. Ma'aikatar ilimi ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a mai ɗauke da sanya hannun daraktar yaɗa labaranta Duroru Folashade tare da rabawa manema labarai a yau Lahadi. Folashade ta ce ƙaramar ministan ilimi Farfesa Suwaiba Sa'idu Ahmad ce ta sanar da shirin a madadin ministan ilimi Dr. Tunji Alausa. A cewarta, ministan an gudanar da bitar ne tare da haɗin gwiwar manyan masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi da suka haɗa da Hukumar Bincike da Ci Gaban Ilimi ta ƙasa, da Hukumar Kula da Ilimin Bai Ɗaya ta ƙasa, da Hukumar Manyan Makarantu ta ƙasa da kuma Hukumar Kula da Ilimin Fasaha ta ƙasa. Ƙaramar ministar ta jaddada cewa an mayar da hankali ne kan inganta abubuwan da ke cikin koyo da koyarwa don inganta zurfafa ilmantarwa da kuma rage nauyi ga ɗalibai. A ƙarƙashin tsarin da aka yi wa kwaskwarima, ɗaliban firamare daga aji 1 zuwa aji 3 za su yi karatu na aƙalla 9 zuwa 10 a mafi girman darussa, inda ɗaliban firamare daga aji 4 zuwa 6 za su ɗauki darussa 10 zuwa 12, yayin da ƙananan ɗalibai wato ƙananan ɗaliban ƙaramar sakandare na iya ɗaukar darussa 12 zuwa 14, inda manyan ɗaliban sakandare za su ɗauki darussa 8 zuwa 9, yayin da makarantun fasaha za su ɗauki darussa 9 zuwa 11. Ta ce tsarin karatun da aka yi wa kwaskwarima zai rage yawan abubuwan da ke ciki da kuma samar da ƙarin lokacin koyo ga ɗalibai. Tana mai cewa sauye-sauyen na bayyana ƙudurin gwamnati na samar da ingantaccen ilimi mai inganci a faɗin ƙasar nan. Sai dai ma'aikatar ba ta bayyana rana da lokacin da za a fara aikin ba. Sai dai ta ce za a aiwatar da sabbin matakai tare da sanya idanu daga hukumomin da abin ya shafa domin tabbatar da ingancinsa. A nan kuma ƙungiyar likitoci mazauna babban birnin tarayya Abuja ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance ƙalubalen da ke kunno kai a fannin kiwon lafiya, inda ta yi gargaɗi cewa za a ci gaba da sakaci wato aka ci gaba da sakaci hakan ka iya haifar da rushewar tsarin. Shugaban ƙungiyar Abuja Dr. George Ibon tare da sauran mambobin zartarwar ƙungiyar ne suka bayyana tsarin kiwon lafiya a Abuja a matsayin rashin tsarin da ya daɗe wato da ya dace, inda ya ce yana da buƙatar gaggauta gyara shi. Ya jaddada cewa likitoci a babban birnin tarayya Abuja na fuskantar matsin lamba inda aka rufe wasu sassa daban-daban na ɓangaren. A taron da ƙungiyar ta gudanar a Abuja, ta bayar da shawarwarin gaggauta yin duba a fannonin da suka haɗa da ƙarancin ma'aikata da kayan aiki da rashin yanayi mai kyau da alawus-alawus na ma'aikata. Shugaban ya shawarci hukumar birnin tarayya Abuja da ta bayar da fifiko ga ci gaban ma'aikatan kiwon lafiya Yana mai cewa tun daga lokacin da aka ɗauki ma'aikata na ƙarshe a shekarar 2011, likitoci da dama ne suka yi ritaya, wasu kuma suka mutu, wasu kuma suka yi ƙaura ba tare da an maye gurbinsu ba. Ƙungiyar ta kuma nuna damuwa game da rashin biyan su albashi da jinkirin ƙarin girma da rashin biyan ma'aikata, inda ta buƙaci gwamnatin da ta gaggauta ɗaukar matakin magance matsalolin ma'aikatan kiwon lafiya tare kuma da dawo da aikinsu. Ƙungiyar ta kuma baiwa gwamnatin tarayya wa'adin mako guda da ta fara gyare-gyare da ya kamata a fannin, musamman a fannin samar da ma'aikata da walwala da jin daɗin su, tare da gargaɗin shiga yajin aikin mako guda idan har ba a ɗauki mataki ba. A yayin jawabinsa a wajen taron, Dr. Adedolapo wato Fasawi da babbar sakatariyar ma'aikatar lafiya da wato da sakatariyar muhalli ta ya bayyana wato ya bayar da tabbacin cewa ministan babban birnin tarayya Abuja zai ci gaba da jajircewa wajen ƙarfafa harkokin kiwon lafiya a faɗin babban birnin tarayya Abuja. Sakatariyar ta ce nan ba da jimawa ba za a fitar da takardun ƙarin girma ga jami'an lafiya na gida guda 60 da masu haɗa magunguna 70 da jami'an lafiya da ke ɗakin gwaje-gwaje guda 60. A nan ma ƙungiyar Serap mai rajin kare tattalin arzikin ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta sauya kuɗaɗen fasfo da hukumar hana shige da fice ta Najeriya Immigration ta yi. A cikin wata sanarwa da Kolawole Oluwadare, daraktan yaɗa labaran hukumar, ya fitar a yau Lahadi, ya bayyana ƙara kuɗin fasfo ɗin a matsayin son rai da kuma nuna wariya ga talakawan ƙasa. Ƙungiyar ta ce matakin zai kai ga hana miliyoyin 'yan Najeriya masu rauni a tattalin arziki da su yi fasfo ɗin. Serap ta ce ministan harkokin cikin gida da hukumar hana shige da fice ta ƙasa sun saɓa ƙa'ida a yayin ƙarin, wanda ya daidai da tanade-tanaden sashi na 2 da sashi na 4 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ya saɓa wa muhimman manufofi da ƙa'idojin jihohi tare da haƙƙunansu. Serap ta kuma bayyana cewa 'yan Najeriya ba za su iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba da suka wuce ƙima, wanda hakan zai hana su su ci moriyar haƙƙunansu na zama ɗan ƙasa da kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 ya ba su. Sannan ta yi gargaɗi da cewa an yi ƙarin fasfo ɗin ba bisa ƙa'ida ba a daidai lokacin da ƙasar nan ke fuskantar matsalolin tattalin arziki, da kuma hakan zai ƙara taimakawa wajen talauta 'yan ƙasa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jam'iyyar APC a jihar Rivers ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi 20 daga cikin 23 da ke jihar a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da aka gudanar a jiya Asabar. Sannan jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi uku kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta bayyana. A yayin zaɓen, jam'iyyar APC ta yi nasara a ƙaramar hukumar da dakataccen gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya fito. Shugaban hukumar zaɓe a jihar Dr. Marshal Odene ya sanar da sakamakon zaɓen a hedkwatar hukumar da ke kan titin Aba a Fatakwal a yau Lahadi. Jami'an sojin wato rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai a yankin Arewa maso gabas sun hallaka mutane 12 da ake zargi 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP ne bayan wani sumame da aka kai musu a wasu wato a wurare daban-daban na ƙaramar hukumar Mafa ta jihar Borno. Mafa da ke yankin Borno ta tsakiya na da wato nisan kilomita 59.8 daga Maiduguri, babban birnin jihar. Sumaman jami'an ya biyo bayan aikin da jami'an soji suka gudanar ta sama, wanda hakan ya kai ga gano mafakar 'yan ta'adda da kuma samun bayanan sirri. Jami'an sun kuma samu nasarar tarwatsa maɓoyar 'yan ta'addan a Tumsu Ingandu da Daka wato Daka Dalakari da kuma Gaza, yankunan da suka yi ƙaurin suna wajen ayyukan ta'addanci. Sojojin sun kuma ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda takwas da harsasai da tarin magunguna da kayayyakin agaji ga 'yan ta'addar da ke amfani da su da sauran wasu kayayyakin. Aƙalla mutane 15 ne suka mutu yayin da wasu uku suka ɓace bayan wani haɗarin kwale-kwale a wato a ƙaramar hukumar Gummi ta jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'ar da ta gabata a lokacin da wato mutanen ƙauyen ke ƙoƙarin tserewa daga hare-haren 'yan bindiga, inda suka yi yunƙurin tsallakawa kogi a Nasarawar Kifi a unguwar Birnin Tudu a ƙaramar hukumar. Shaidun gani da ido sun ce waɗanda lamarin ya rutsa da su galibinsu mata ne da ƙananan yara 'yan ƙabilar wato Tungar Mai Gunya da kuma Nasarawar Kifi, inda suka tafi zuwa kogin domin neman tsira. Shaidun sun ce kwale-kwalen ba shi da kyau sosai kuma yana ɗauke wato yana ɗaukar fasinjoji 16 ne kawai ya kife a lokacin da mutanen ke ƙoƙarin tsira. Wani mazaunin yankin, Malam Basiru, ya koka kan yadda al'umma ke ci gaba da rasa rayukansu a duk shekara sakamakon irin waɗannan haɗurra na kwale-kwale bisa rashin isassun kayayyakin gyara. Ya roƙi gwamnati da hukumar bayar da agajin gaggawa da su samar da ƙarin jiragen ruwa ga mazauna yankunan da gonakinsu da sana'o'insu suka dogara ta safara ta ruwa domin magance matsalolin haɗurra. Tuni dai aka yi jana'izar mutanen da suka rasa rayukansu a yayin haɗarin na kwale-kwale. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a Sokoto NEMA, Aliyu Shehu, ya tabbatar da faruwar lamarin, duk da dai bai bayyana adadin mutanen da suka mutu ba. Ya ce za su gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ZEMA domin tabbatar wato domin tantance adadin waɗanda abin ya shafa da kuma samar da kayan agaji ga iyalansu. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Musa Abubakar da Umma Salama Murtala Muhammad da Amina Abdulrahman Hassan, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.